أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Kirari da jinjina da yabo su tabbata ga Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da ma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Mabiya wannan page mai albarka, musamman wanda suke bibiyan mu da Facebook page namu da kuma WhatsApp group namu, sannan kuma da YouTube channel namu. Muna muku fatan alkhairi baki ɗaya. Sannan muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuke kasancewa da mu a wajen yaɗa aikin alkhairi cikin wannan page mai albarka, a wajen kawo muku karatuttuka da wa'azi da kuma tafsirai na maluman sunna, wanda yake zuwa muku daga nan birnin Maiduguri, da ma sauran maluman Najeriya da ma wanda suke ƙasan waje baki ɗaya. Ina so ku dinga kasancewa da mu a cikin wannan page mai albarka, domin kawo muku shirye-shirye. Sannan kuma na biyu, ina ma kowa fatan alkhairi, sannan kuma ina masa barka da maraba da isowan watan Ramadan mai albarka. Allah ya ba mu ikon kyautata ayyuka, Allah ya ba mu ikon lullunka ayyukanmu na alkhairi sama da wanda muke yi a baya. Sannan kuma wannan page mai albarka, yau na fito ina magana ne domin mu nema shawarwari a wajen 'yan uwa musulmai, musamman wanda suke bibiyan mu, wanda ba mamaki a yanzu haka ma na tabbata akwai wanda suna ji na suna kallo na. To idan kana da shawara, kai tsaye za ka iya rubuta mana shawara. Insha Allah za mu karanta kuma mu miƙa godiya zuwa gare ka. Sannan kuma muna so da Allah wannan bidiyo da nake kan yi a yanzu a yi mana sharing nashi sosai, saboda muna so mu karɓa shawarwari daga bakin 'yan uwa musulmai. Domin duk inda ka ce za ka yaɗa aikin alkhairi, to ba mamaki dole ne ka karɓi shawarwari daga wajen wasu mutane, wanda ba mamaki daga cikinsu akwai wanda ya fi ka ƙwarewa cikin harka, ko kuma akwai wanda shi magabacinka ne a aikin, ko kuma akwai wanda zai ga tunaninsa zai kawo maka shawara ko ya kawo muku shawara akan abin da za ku ci gaba sama da ku yanda kuke tunani ko kuma kuke kawo naku shawara. So wannan ne na ga dalili da kuma cancantan dacewa a ce wannan page mai albarka ta Da'awatus Sunnah TV Nigeria, mai suna Da'awatus Sunnah Media, ta fito yau Juma'a, wanda ya daidai da, in ban manta ba, 9 ne kenan ga watan 4 shekara 2021. Muna ƙoƙari dai mu karɓi shawarwari a wajen ku domin samun ci gaba a cikin wannan aiki da muke gabatarwa. More especially ga Ramadan yana tunkarar mu, wanda kowa ya sani cewa akwai jan aiki, sannan kuma akwai jan aiki a gabanmu dai gabaki ɗaya na watsa ayyuka da kuma shirye-shirye. Kafin na wuce, ga wani Ali Zakariya ya yi comment ya ce, "Gaskiya muna farin cikin wannan gida, Allah ya saka da gidan aljanna." Malam Ali Zakariya, amin, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu gidan aljanna baki ɗaya da mu da ku. Domin in aka samu mai karatu, aka samu mai yaɗa karatu, kuma sai aka samu Wanda ba sa, in sai aka samu ba a sauraron karatu, to ka ga ai karatu bai yi inganci ba kenan. So amma dama kyanta a samu mai karatu, a samu mai yaɗa karatu, sannan a samu mai sauraron karatu. To mu ma muna muku fatan alkhairi da irin wannan ƙoƙari da kuke yi wajen sauraron karatuttukan maluman da muke ɗaurawa, sannan kuma wajen taya mu sharing domin gwagwarmaya, ku taya mu gwagwarmaya da kuma tarayya cikin lada aikin alkhairi. Kada mu manta cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, duk wanda ya yi kira zuwa ga shiriya, to yana da kwatankwacin lada da wanda ya kira ya sanadiyansa ya shiryu. Sannan kuma bayan an ba shi ladan kuma shi wancan wanda ya yi aiki sanadiyan ƙiransa ɗin ba za a yanke masa ladansa daga komai ba. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu al-ajri alladhi man tabi'ahu la yanqudu dhalika min ujurihim shay'an. Wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu al-ithmi alladhi man tabi'ahu la yanqudu dhalika min ithmihim shay'an." Ya ce wanda ya yi kira zuwa ga a yi aikin alkhairi ko a yaɗa aikin alkhairi ko a zo a yi alkhairi, to yana da kwatankwacin ladan waɗanda su ma suka yi aiki da wannan abin da ya kira. Sannan kuma kwatankwacin ladan da idan aka ba shi su ma wanda sun yi aiki da shi ba za a yanke ladansu daga komai ba. Haka zalika wanda su shi ma ya yi kira zuwa ga ɓata, shi ma yana da kwatankwacin lada wanda ya yi kira suka ɓata. Ai, astagfirullah, yana da kwatankwacin zunubin wanda ya kira suka ɓata. Sannan kuma zunubin wa'ancan ɗin da ya kira ta sanadiyan shi suka ɓata, su ma ba za a yanke daga komai ba. Za a ba su zunubi sannan a ba shi zunubi. Amma in ka yi kira zuwa ga aikin alkhairi, misali sai aka yi posting na wani wa'azi ko na wani sanarwar wa'azi ko na wani karatun littafi ko na wani tafsirin Alqur'ani mai girma, sai kai ma ka yi sharing. To wannan sharing ɗin da ka yi yana representing ɗin kai ma ka yaɗa aikin alkhairi, ma'ana kai ma ka yi kira zuwa ga aikin alkhairi. Saboda haka za ka samu full ladanka, za ka samu cikakken lada, za ka samu cikakken lada wanda shi wanda ya kira zuwa gare ka, ka samu sanadiyya, ma'ana ko kuma wanda ya aikata wannan posting ɗin kai ka yi sharing yana da lada, kai ma kana da lada. Lokacin da kai ma naka wani ya gani ya yi sharing, kana da lada, wanda ya yi sharing yana da lada kuma asalin wanda ya yi shi ma yana da lada. So haka aikin alkhairi yake tafiya. Shi ya sa a addinin Musulunci ai muna da tsari. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, shi ya sa ko da yaushe muke maraba da addinin Musulunci. Malamanmu ko da yaushe suna karantar da mu, sannan kuma suna gaya mana fa'idoji da kuma falalan yaɗa aikin alkhairi more especially a social media. So yana da kyau mutum ya more social media saboda social media kafa ce ta yaɗa alkhairi ba ta yaɗa batsa ko son ra'ayi ko son zuciya ba. Gaskiya in mutum zai ɗauki social media kafa wanda zai yaɗa aikin alkhairi, to za ka ga yana ta samun cigaba a rayuwa. Sannan kuma za ka ga cewa indai ya tsarkake niyyarsa yana yi saboda Allah, to wallahi ba ƙaramin lada in sha Allah, Allah zai ba shi ba. Amma idan ka ɗauki social media kafa ta yaɗa ɓarna, kafa ta yaɗa batsa, kafa ta yaɗa iskanci, kafa ta kawai ka zo ka ɓata lokacin ka, ka yi chatting da wannan, ka yi chatting da wancan, ka yi chatting da wancan, to wallahi gaskiya kana ɓata kanka lokaci ɗan uwa. Kuma yana da kyau tun da wuri ka samu gaskiya ka canza. Domin ita social media da kana ganinta babban alkhairi ne ta shigo wa addinin Musulunci. Babban alkhairi ne. So ya kamata mu more wannan aikin ta, mu more wannan social media ta yaɗa aikin alkhairi tsantsa, ba ta yaɗa aikin ɓarna ba, ba ta yaɗa, saboda wannan ni'ima ne Allah ya yi mana. Kuma Allah ya ce, "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alqur'ani mai girma. Ya ce idan kuka gode mini, to sai a lokacin da Ubangijinka ya yi shela, ya ce, yake cewa, idan kuka gode mini to za ni ƙara muku, idan ku kuka butulce To kuka kafirce mun ma'ana, to fa azaban Allah yana da tsanani. To Allah ka raba mu da azabarka. Kuma kullum muna cikin godiya gare ka ya Allah. Ya Allah, kamar yadda ka mana ni'ima ta social media da kuma ni'ima ta abubuwa da yawa. Ya Allah, muna roƙonka ka yi mana ni'ima kuma ka samu gidan Aljannatul Firdausi. Ya Allah, kuma ka ba mu ikon more kafan social media ta hanyar yaɗa aikin alkhairi. Ya Allah, ina kira ga waɗanda su ma suke ɓata lokacinsu cikin social media wajen chatting da wani abubuwa na daban, su ma su zo su fara more kafa ta social media wajen yaɗa da'awa, wajen yaɗa alkhairi, wajen yaɗa tafsiri, wajen yaɗa karatun littafi, wajen yaɗa duk abin da ya shafi ci gaba, wajen yaɗa sanarwar addinin Musulunci, sanarwar saukan Alkur'ani ne, sanarwar wani babban karatu ne, wani karatu ne haka, wani duk dai abin da ya shafi dai aikin alkhairi. Jam'i dai mun riga da mun san menene ake nufi da aikin alkhairi. Kamar yadda na faɗa muku cewa idan akwai wanda suke biye da ni suke saurara na a wannan lokaci, a yau mun fito ne domin karɓan shawarwari daga bakin ku ‘yan uwa, daga bakunan ku masu albarka. Muna so a ba mu shawarwari ko da a rubuce ne a ƙasan comment, insha Allah idan mun gani za mu karanta bi iznillah. Saboda haka muna sauraron ku, insha Allah za mu karanta abin da kuka faɗa bi iznillahi ta'ala. Kada ku manta kuna bibiyan mu ne a cikin wannan page mai albarka, page na Da'awatu Sunna TV Nigeria, wanda kafa ce da take kawo muku shirye-shirye da kuma karatuttuka wanda kuke morewa ta wannan kafa. Wanda kuma idan har kuna biye da mu ko da yaushe, insha Allah za ku ci gaba da samun sabbin shirye-shirye da kuma karatuttuka na maluman sunna insha Allahu ta'ala. To ‘yan uwa, muna sauraron ku. Kamar yadda na yi magana ɗazu, Ali Zakariya ya yi comment, sannan kuma mu ma muna maka fatan alkhairi, sannan muna murna da bibiyan mu da kake yi. Allah ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi baki ɗaya. Allah ya sa abin da muke yi, Allah ya sa muna yin shi don Allah ne, sannan kuma muna roƙon Allah ya sa mu gidan aljannarsa ta Firdausi. Sannan kamar yadda kuka sani na faɗa cewa ga fa watan Ramadana tana gabatowa. Watan Ramadana wata ne wanda ya kamata a ce muna aikata aikin alkhairi. Ko da a ce muna aikin alkhairi, to yana da kyau mu ƙara a cikin watan Ramadana, domin watan Ramadan shi ba ƙaramin wata ba ne. A taƙaice, yanzu za ku ga zan saka lamban waya wanda ko kira ne mutum zai iya kira yanzu insha Allah kai tsaye za mu yi magana da shi wajen ko shawara ko wani abu na daban wanda muke yi a feji wannan wanda yana neman gyara. Insha Allah idan an faɗa za mu yi ƙoƙari mu gyara domin jin daɗin ku na kawo shirye-shirye shine namu, domin aikin muna yi ne saboda ku ‘yan uwa musulmai ku samu ku amfana da wannan aikin. Saboda haka za ku iya kiran wannan lamban kai tsaye a yanzu haka insha Allah. Kai tsaye idan kun kira wannan lamban zan gani kuma zan ɗaga, insha Allah za mu yi magana. Lamban da zan sa ita ce 080 080 29 29 sai kuma 55 55 sai kuma 28 28 sai kuma 95. Insha Allah idan kuka kira wannan lamba kai tsaye insha Allah za mu ɗauka, za mu yi magana da ku bi'iznillah a yanzu yanzu haka. Yanzu haka ina jiran kiran ku domin a cikin page ko kuma cikin wani aikin alkhairi da kana yaɗawa. To idan har fa baka neman shawarwari a wajen 'yan uwanka musulmai wanda suke tare da kai a wannan aikin da kana yi, to gaskiya za ka yi ta kwaɓa kuma za ka yi ta kuskure alhali ba ka sani ba. Amma idan kana neman shawarwari a wajen su 'yan uwa musulmai Wanda kana yin aikin kuma su ma sanadiyan ci gaban aikin ne. To yana da kyau a dinga karɓan shawarwari a wajensu. Ko kuma mutane da kuke bibiyan mu a page ɗin, yana da kyau duk lokacin da aka nema shawara, so sai ku dinga taimakawa da gudunmuwanku na shawara. Domin shawaranku shi zai kai mu ga tudun mun tsira kuma zai kai mu ga tudun ci gaba bi'iznillahi ta'ala. Saboda haka kamar yadda kuka ga lamba ta yi appearing a nan, wannan shine lambar mu na Da'awatu Sunna TV Nigeria. Saboda haka za ku iya kiran mu a wannan lamban kai tsaye kamar yadda kuka gani na rubuta a ƙasan comment, shine 08029552895, ma'ana 08029552895. Kafin na fara ba da lamba, muna magana ne akan ƙaratowa, ma'ana watan Ramadana ta ƙarato. Ina ga aƙalla bai wuce kwana 3 zuwa 4 ba, in sha Allah za mu shiga watan Ramadan. To ka ga watan Ramadan gashi kuma akwai zafi. To Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi sosai. Ka san ko da akwai zafin ma, da yake azumi ne, ibadan Allah ne, in sha Allah za a ɗan samu sauƙi a ciki. In sha Allah. To muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Kada ku manta muna magana ne akan ƙaratowa ko na azumin watan Ramadana, na ƙaratowan azumin watan Ramadan. To ka ga watan Ramadan wata ne wanda ake so mutum ya yawaita kyauta, ana son mutum ya yawaita sadaka, ana son mutum idan fa ka shayar ko ka ciyar da wani fa a watan Ramadana misali, na ji, in ka ciyar ko ka shayar da wani, malaman musulunci masu albarka suna jawabi ko da yaushe. In ka ciyar da wani ko ka shayar da wani a cikin watan Ramadana, to fa kana da ladan wanda ya yi buɗe baki a wajenka. To ka ga ai wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda haka ni ma in yi, kai ma ka yi, su ma su yi, mu ma mu yi, ita ma ta yi. Saboda haka wannan aikin aiki ne na alkhairi. Wallahi mu zage dantse a wajen ganin wannan aikin mun samu mun yi shi kuma ya tafi daidai. 'Yan uwa, 'yan uwa, mu fa sani cewa fa ko da yaushe yana da kyau, taimako yana da kyau a cikin addinin Musulunci. Watan Ramadana ya zo, ka ɗan siya siga buhu biyu, buhu ɗaya, buhu uku, ka ɗan rarraba. Kana da halin da ya fi haka, ka ɗan siya siganka da shinkafanka, ka ɗan raba ma wa al'umma, sai ka ga sanadiyan albarkan da al'umma za su sa maka, sai ka ga Allah ya ƙara ɗaga ka kuma ka ƙara samun ci gaba a cikin harkokinka da kuma a zamantakewarka da su na yau da kullum. To yana da kyau a cikin watan Ramadan, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam babu wanda ya kai sa kyauta. Amma idan watan Ramadana ya dawo sai ya ƙara lullunka kyautansa. Saboda yana nuna mana mu yi koyi da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam in dai sunna muke yi. Mu yi koyi da shi wajen kyauta da kuma aikin alkhairi. Yana nuna maka cewa gashi duk da kyautansa da kuma kyawawan ɗabi'unsa, amma idan Ramadana ya dawo sai ka ga ya ƙara lullunka kyautan, ya ƙara lullunka aikin alkhairi. Mutumin da an masa alƙawarin aljanna, mutumin da aljanna zai shiga yana da garanti da wasu daga cikin sahabbansa. Yau ina ni ina kai, mu muna da garanti? Ba mu da shi. Amma menene? Ba za mu zage dantse wajen yin aiki ba. Ya kamata duk da ma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aikinka ba zai saka aljanna ba, sai dai in Allah ya rufe ka da rahamansa. Haka har ya ce har shi, har sahabbai suka ce har kai ya Rasulullah, ya ce har ni, sai dai in Allah ya rufe ni da rahamarsa. To muna roƙon Allah ya rufe mu da rahamarsa, ya sa mu gidan Aljannatul Firdausi. Kada ku manta, ina tare da ku har yanzu. Ina buƙata yau abin da ya sa muka fito, gashi muna tunkaran watan Ramadana. To menene shawarwarinku akan yadda shirye-shirye da kuma tsare-tsaren azumin, tafsirai da kuma wannan na watan Ramadana zai kasance? Ya kuke gani, wani irin shawara za ku ba da? Kaga akwai abubuwa da yawa cikin watan azumi mai albarka. To wani irin shawarwari ne za a ba mu? Wane irin shawarwari ne za ku ba mu ku 'yan uwa musulmai akan irin wannan aiki, akan irin wannan kutufa-kutufa, wannan je ka ka dawo da kaza kaza da ake yi a cikin wannan wata mai albarka? To a kalla ga azumi, ga rana, ga gajiya, ga aiki, duk dai ga shi akwai. Wani kam kun ji alaye dama in ya kwanta to za ka ga yana ta bacci ne dama. Akwai wanda shi dama in azumi ya dawo to baya cikin lissafi, yana ta baccinsa. So ka gani yanzu dai a taƙaice dai shawarwari ne muke nema a wajen ku. Shawaranku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙara tunkaran aiki. Domin in muna ga kuna ba mu shawara za mu ji eh to aikin nan fa in sha Allah akwai alaman za a ci nasara. Saboda har 'yan uwa masu saurara da gani suna ba da shawararsu cikin wannan aiki mai albarka. Kada ku manta lambar da muka ce za a iya kira shine, kada ku manta lambar da muka ce za a iya kira shine 08029552895. Wannan shine lambar da a taƙaice za ku iya bibiyan mu, za ku iya kiran mu. Sannan kuma akwai WhatsApp number na Da'awatus Sunnah TV Nigeria, wanda group namu ne ta WhatsApp wanda za ka iya mana magana ta WhatsApp number mu shine 081 23 76 18 08. In sha Allah, kana yi mana magana ta WhatsApp, in sha Allah za mu saurare ka. A wannan group namu ne ita kuma na WhatsApp. Muna da group na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har zuwa na biyar. A taƙaice wannan su ne. Sannan kuma har yanzu dai lokacin namu minti 30 ne ina ga. Idan da zaran ya cika za mu rufe. Gashi yau yanzu minti 22 ne muka yi. Minti 30 ne dama. Idan ya cika in sha Allah za mu rufe sai kuma wani sati in sha Allah za ku kalle mu kai tsaye muna neman shawarwari a wajen ku. Kada ku manta in sha Allah ranar Juma'a mai zuwa ma za ku gan mu kai tsaye muna neman shawarwari a wajen ku. Ma'ana a ranar Juma'a za ka kalla ba mamaki farkon watan a cikin azumin watan Ramadana kenan. Dan ba mamaki mu tashi da azumi ranar Litinin ko Talata. Kaga Laraba, Alhamis, Juma'a, kaga bai wuce azumi kwana uku ko abun nan ba in sha Allah. Shi ma za ku gan mu kai tsaye mun fito muna neman shawarwarin ku. 'Yan uwa musulmai, kamar yadda dai muke ta bayani tun ɗazu, shawaranku yana da matuƙar amfani a gare mu. Duk wani aikin addini da za a yi dole sai da shawara. In ka ce kai ba ka ɗaukan shawara, za ka je kawai ka yi duk abun da ya zo maka ƙwaƙwalwanka. To gaskiya kana cikin hatsari sannan kuma za ka yi ta yin abubuwan da gaskiya ba zai kai ka ga cin nasara ba. Domin alamar nasara cikin abu shine za ka kalla mutane su ma suna ba da nasu gudunmawan. Shi yasa za ka ga idan mutum ya gina masallaci, duk girman masallaci za ka gani yana da daman ya siya littattafai ya cika wannan masallacin amma sai ya ƙi siya saboda me? Saboda yana so ya jawo wasu su ma su zo su yi aikin alkhairi. Dan baya son ya musu baƙin ciki akan sai shi kaɗai zai samu wannan ladan. Shi kaɗai zai yi hanyar sanadiyan shiga aljannan nan. In ya gina sai ka ga ya yi musu wannan ma wallahi ba ƙaramin wankakken zuciya ba ne. Sai ka ga shi bai siya ba sai ya bari empty saboda yana so wasu 'yan uwa su ma su siyo su kawo su saka sadakatul jariyansu domin su ma abin ya amfane su. Duk wanda ya ɗauka ya yi karatu da shi suna da kwatankwacin lada irin wanda wancan ya yi amfani da shi. Suna da lada har zuwa ranar da wannan sadakatul jariya za ta gushe. So kamar yaɗa karatuttuka ko wani abu na daban. Yau ka kalla an sake sabon malami Yana ba da fatawa ko yana ba da karatu ko yana wani abu dai na daban wanda dai za a ƙaru a addinin Musulunci. Ka ɗauka ka sa shi a timeline naka, ka ɗauka ka yi sharing nashi, ka ɗauka ka sa shi cikin group naka ko dai wani abu makamancin wannan. To wannan fa kada ka manta kai ma kana da kwatankwacin lada na irin wanda wannan ya ɗaura aikin alkhairin nan ka ɗauka kai ma ka ɗaura. Wallahi aikin media, idan da mutane za su gane, wallahi media tana da alkhairi sosai. Tana da alkhairi. A muna wajen karatu bin Usman, ba zan manta ba, sai yake tambaya a wai tsakanin waya, media kenan, da kuma su Facebook, ma'ana su Facebook da su WhatsApp da su kaza kaza kaza. Daga ciki alherinsu ko sharrinsu wanne ya fi yawa? Sai wasu daga cikin mutane suka ce sharrinsa ya fi yawa. Sai mu kuma muka ce alkhairinsa ya fi yawa. Da malam ya tashi ba da amsa sai ya ce mana it depends. Eh, ya ce kaga ya danganta ga yanayin aikin da kai kana yi. Ya ce wanda shi yana aikin yaɗa karatu ko wani abun nan, shi a wajensa aikin alkhairinsa ya fi yawa. Wanda kuma shi dama sai dai ya yaɗa ɓarna da watsa da iskanci, to shi kuma sharri ya zama a wajensa maimakon ya zama masa alkhairi. To haka ne dama. Amma mu a wajenmu kam gaskiya advantage in social media ta fi disadvantages nata alkhairi. Saboda ka duba wataran ko karatu za a yi misali, za a yi karatu, za ka kalla gurin karatun ma bai wuce mutum 50 ko wani 30 ko wani 20 ba. Amma da za a yi karatun a nuna shi kai tsaye ko kuma bayan an ɗauka a zo a ɗaura shi a media, za ka kalla in ka duba za ka kalla mutum 10,000 sun gani, mutum 30,000 sun gani, mutum 2,000 sun gani, mutum 5,000 sun gani, mutum 1,000, aƙalla za ga mutum 500 so sun gani. Wanda ko a gurin karatun a yayin da ake gabatar da karatun babu adadin wannan mutanen. To ka ga wannan alkhairi ne. Sai ana son isar da wani saƙo, za ka kalla a cikin ƙanƙanin lokaci saƙo ya tafi inda ake so. Ka ga wannan aikin alkhairi ne. To wannan shine mu muka yi hukunci da shi muka ce ai aikin alkhairinsa ya fi yawa. To amma duk da ma wasu daga ciki suka ce sharrinsa ya fi yawa wa media ɗin. Haka ne, eh, kamar yadda malam ya ce it depends, to it depends. Haka ne. To ka ga yana da kyau mu sani cewa wannan wallahi ni'ima ne. Da za ka kalla ana karatu ma za ka ga ba wani wannan ba. Amma yanzu ana karatu kana can Singapore, kana can China, kana Malaysia, amma kana can US, United States, eh, kana India, kana gashi nan mutum wani ma yana Misira, wani ma yana Madina. Daga cikin wasu wanda suke bibiyan mu za ka kalla wani ya maka comment ko wani zai ɗau lamban ku na jikin page sai ya kira ya ce gaskiya gashi karatu kaza kaza na malam kaza. Wallahi muna gani sosai. Sai ka ji mutum ya ce maka, wani zai ce ma yana Madina, wani ya ce maka yana Sudan, wani ya ce to wannan ka ga duk ɗaya daga cikin aikin alkhairi na media kenan. Saboda haka wallahi aikin media, in dai media ne ka ɗauke shi kafa ta yaɗa alkhairi sai ka more. Za ka kalla ka ɗauke shi kafa ta yaɗa ɓarna, to wallahi ba za ka more ba. Kafa ta yaɗa ɓarna, kafa ta ka ɓata lokacinka. Eh, Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam fa ya ce ni'matani maghbunun fihima kathirin minan nas, as-siha wal faragh. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa fa suna wasa da shi. Allah ba su sani ba. Wani irin ni'imomi ne? Shine lafiya da kuma sarari. Yau kana da lafiya fa ka yi tunani akwai lokacin da wallahi tallahi za ka je asibiti ka gani. Za ka kalla ka tashi ka je ka yi fitsari ka kama ruwa fa wallahi ba za ka iya ba. Za a sa maka pipe na fitsari sai dai ka yi fitsari a cikin pipe. Wataran za ka kalla kai kake ɗau abinci kana sa a bakinka, amma wallahi in Allah ya jarrabe ka da wani rashin lafiya sai ka kalla wallahi ba ka isa ka ci abinci da bakinka ba, sai dai a sama wani pipe ya shiga asalin large intestine, babban hanjinka da yake ɗaukan abinci. Eh, wataran ka duba ka gani fa kana zaune ba abin da kana yi, amma kawai sai ka ɓata lokacin ya tafi a banza, a banza ba abin da kana yi amma za ka ɓata shi ya tafi a banza. Wani zai ɓata shi lokacin nasa a game, Wani zai ɓata a chatting kawai, chatting kawai yayi ta hira, hiran ma ba na abun nan ba. Wallahi wani kawai kafan za ka kalla mutane suna ta wasa da lafiyansu, suna ta wasa da sararinsu. Lafiyan nan fa gwara ka yi amfani da shi ka more shi wajen aikin alheri. In ka ce za ka yi amfani da lafiyan kan nan wajen ba aikin alheri ba, daga baya za ka zo ka yi nadama. Za ka zo ka yi nadama. Wallahi za ka yi nadama. Za ka yi nadama. Za ka yi nadama. To yana da kyau aikin alheri wannan mu ɗauke shi mu dinga yin sa. Aikin social media wallahi aiki ne wadda take cike da ɗimbin alkhairi. Kada mu ɓata lokacinmu, kada mu ɓata lokacinmu. Mu tsaya, mu kyautata niyyarmu, mu taimaki addininmu, mu taimaki addinin Allah. Kana ga addinin nan idan ba mu za mu tsaya mu musulman mu taimake ta ba, akwai wani arne ko wani kafiri da zai zo ya taimaki addinin nan? Wallahi babu. Mu musulman mu ne za mu haɗu musulman, mu yi haƙuri mu haɗu mu taimaki addini. Eh, addinin Musulunci sai da haƙuri, sai da haƙuri, sai da haƙuri, sai da haƙuri. Common rayuwa ma kana yi da mutane, a cikin mutane ba za ka kuɓuta daga sharrinsu ba. Za su cutar da kai, za su ma izgili, za su zage ka, abu kala kala za su yi maka. Amma in kana da haƙuri, shi kenan ya wuce. Sai ka ci gaba da haƙuri. To mu ci gaba da haƙuri. Addinin Musulunci ya koyar mu da haƙuri. Addinin Musulunci ya ba mu ladabi da tarbiyya da biyayya da komai da komai da yanayin da za mu yi mu'amala da mutane mu koyi na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh, in dai mu Ahlus Sunnah ne sai mu koyi yanda ɗabi'un Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da halayensa da kuma zamantakewarsa. Eh, in muna kwaikwayon nasa, kar mu kwaikwayi na wani, muna kwaikwayon nashi in sha Allah za mu kai ga tudun mun tsira. A taƙaice, kamar yadda na gaya muku cewa dama jawabin minti 30 za mu yi, sannan kuma ga shi har ya zama minti 31 in ban manta ba. To, 'yan uwa, ina ga idan muka rabu a nan, ni da ku kuma ba mamaki sai a cikin watan Ramadan za mu ƙara haɗuwa. Sannan ku kasance da wannan page mai albarka ta in ka hau Facebook page Da'watus Sunnah TV Nigeria, sai ka shiga ka danna mata like. In sha Allah za ka kalla dukkan abubuwa da muna ɗaurawa na live videos da kuma wasu karatuttuka na wasu maluma gabaki ɗaya. Sannan kuma idan ka je YouTube, nan ma za ka rubuta Da'watus Sunnah TV Nigeria. Kana rubutawa in sha Allah za ka ga ta yi appearing. Sai ka shiga ka danna mata subscribe. Sannan sai ka zo akwai wani bell za ka kalla wani ƙararrawa haka sai ka danna ƙlang sai ka danna. Idan ka danna sai kuma ka shiga all notification. Ka gane ai? Wannan subscribe ɗin a ƙasan bidiyon za ka shiga in ka gani za ka kalla wani jan abu ne aka rubuta subscribe sai ka danna. Kana danna ba sai ka sa komai ba kawai yayi subscribe sai ka je za ka ga wani alaman ƙararrawa a gun. To ƙararrawan sai ka danna ta, kana danna ƙlang shi kenan sai ka wuce. To, sannan kuma za ku iya bibiyan mu a ɗayan page namu mai albarka, wato Darul Ahkam Global Media. Za ku iya bibiyan mu shi ma a Facebook ka rubuta Darul Ahkam Global Media. In sha Allah za ka kalli wannan page mai albarka ita ma ka shiga ka danna mata like. Sannan kuma za ka iya bibiyan ta ita ma a YouTube. Kamar yadda na faɗa in ka je YouTube ka rubuta Darul Ahkam TV, Darul Ahkam TV. In sha Allah za ka kalle ta ita ma ka shiga ka danna mata subscribing. Eh, ana sake bidiyon maluman sunna da ke cikin garin Maiduguri da ma Najeriya da ma West Africa da ma duniya baki ɗaya in sha Allah za ka ga notification ya zo maka. Za ka samu karatun duk malamin da kake so in sha Allah. Kowane malami kana so in Allah yadda in dai ka shiga ka yi subscribing in sha Allah kana ganin videos kana gani duk za ka gani. Kuma ana sake sabon bidiyo za ka gani in sha Allah. Sannan kuma zan ƙara amfani da wannan dama in ƙara sanar muku da cewa Akwai page na babban malaminmu, Sheikh Muhammad Kabir, Sheikh Musa Garba Ɗanyaya. To shi page nashi ɗin za ga an rubuta Sheikh Muhammad Kabir Garba Ɗanyaya. To shi ma muna so ku shiga ku yi mana liking. Page nashi ne a Facebook. Facebook page ne Sheikh Muhammad Kabir Garba Ɗanyaya za ka gani a rubuce, sai ka shiga ka yi liking. Insha Allah duk lokacin da yake zai yi sabon karatu a wannan page ɗin za ka samu karatunsa, za ka samu tafsirinsa, za ka samu huɗuban juma'ansa. Gaba ɗaya za ka samu a ciki insha Allah. Kada ku manta, sannan akwai Jibwis Maiduguri, shi ma za ku iya shiga, za ku samu duk karatuttuka da kuna so insha Allah. Wannan ka duba fa daga cikin alkhairai za ka kalla wancan page ka shiga za ka samu wancan page, wancan page, wannan duk alkhairai ne. Saboda haka za ku iya shiga Jibwis Maiduguri shi ma in Allah ya yarda za ku samu. Kada ku manta Da'awatu Sunna TV Nigeria. Da'awatu Sunna TV Nigeria. Har yanzu ƙofa a buɗe take, ko da a ce bayan mun gama wannan tattaunawa, insha Allah kamar yadda ka ga lamba za ka iya kira ka ba mu shawara da kuma abin da ya dace wanda za mu yi a cikin wannan page mai albarka. Insha Allah mu kuma muna maraba da shawaranka da kuma abubuwan da kuka faɗa, insha Allah duk za mu ɗauka mu yi amfani da shi. A nan nake cewa abin da na faɗa daidai Allah ya ba ni lada sa da ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko kuma ƙarancin ilimi a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri wanda nake bibiyan karatuttukan maluma, nake neman ilimi. To Allah ya yafe mana da ni da ku baki ɗaya. A ƙarshe kuma zan yi amfani da wannan dama in sanar da ku, wallahi ina ƙaunar ku saboda Allah. Wannan ƙauna dama Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan za ka so mutum to ka so shi saboda Allah. Idan kuma za ka ƙi shi, ka ƙi shi saboda Allah. Kuma ni abin da ya sa nake son ku saboda mun haɗu da ku a addinin Musulunci. Duk aikin alkhairi da muke yaɗawa a cikin pages na addinin Musulunci kuna bibiya kuma kuna mana comment, kuna komai insha Allah. To kaga wannan ya nuna cewa ƙauna ne ta addinin Musulunci. Saboda haka wallahi duk wani wanda yake bibiyan mu da ma wanda yake ganin karatuttuka na maluman sunna da ma wanda baya gani da ma wanda bai samu halin ya shiga ya gani ba, da in dai musulmi ne kai, wallahi muna ƙaunar ka saboda Allah, saboda Allah muke ƙaunar ka. Wallahi ni kam ina ƙaunar ku gaba ɗaya saboda Allah. Wallahi ban ware kowa ba. Duk ina son ku, ina ƙaunar ku, mazan ku da matan ku, yaran ku da manyan ku, gaba ɗaya ina ƙaunar ku saboda Allah. To a taƙaice, kamar yadda kuka sani, sunana ai ba sai na faɗa ba ma, ina ga kowa ya sani, amma sunana dai Muhammad Nur Albarnawi, wanda yake rayuwa nan cikin garin Maiduguri, a cikin Borno State, Nigeria. A nan nake ce da ku ma'assalam.